Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ba Ita Bace, kashi na 6 na marubuciya Nana Mira, wacce ni Mama Halim nake karanto muku. Faruk ne ya ce, "Fada, don Allah kwantar da hankalinka. Yanzu zan je makarantar su na tambaya," tunda maganar shi ce ta maƙale a maƙoshinsa saboda sallaman Maisha da ta daki kunnuwansa. Da sauri kuma a matuƙar razane juya. Me zai gani? Maisha ce tsaye daga ɗan nesa da su, tana sanye cikin abaya black color, hannunta riƙe da ƙaramar trolley ɗinta. Da gudu ta taho, tana zuwa ta rungume Fada, sai kuma ta saki wani irin kuka. Faruk bai san sanda ya zauna kan kujera ba. Komawa kuma ba shi da masaniya. Bai san me zai ce ba. Momi kuwa jikinta sai rawa yake, cikin sarƙewar murya ta ce, "Maisha, ke ce?" Kuka Maisha ta ci gaba da yi tana ƙara shigewa jikin mahaifinta. Janaral hannayensa ya sa ya rungume ta kamshi ma hankali tashi. Sauke ajiyar zuciya mami ta yi tana hamdala a zuciyarta, sannan ta nemi waje ta zauna. Sun ɗauki lokaci mai ɗan tsawo a haka har sai da Maisha ta yi shiru, sai ajiyar zuciya take saukewa. Nauyin da ya ji ta saka masa ya sa ya ba shi tabbacin bacci ta yi. Hakan ya sa ya ɗauke ta kamar wata bebi ya rungume ta, sannan ya haura sama da ita, ba tare da kallon kowa a cikinsu ba. Bayan shi mami ta bi, hakan ya sa momi ta nata ɓangaren da sauri, tana zuwa ta faɗa kan gado tana sakin wani irin kuka. A karo na wajen uku kenan sun sake faɗuwa. Anya kuwa za su yi nasara? Shigowar Faruk ya sanya ta miƙe zaune, jijiyoyin kansa duk sun tashi, idanuwansa sun yi wani irin mugun ja. Ko ba a faɗa maka ba ka san yana cikin tashin hankali mara misaltuwa. Ko kallonsa momi ba ta yi ba, ta ci gaba da rera kukanta. Wayarsa ya ɗauko ya danna wata namba wacce ta kasance international number ce. Sai da ya wajen 5 missed call sannan aka ɗaga. Cikin faɗa ya ce, "Dama haka muka yi da ku? Me yasa za ku yaudare ni?" A hankali mutumin da yake buɗe idanuwansa cikin wata irin murya ya ce, "A me ya faru?" Cikin ɗaga murya Faruk ya ce, "Kai, wani abu ne ma bai faru ba? Ina yi maka magana kana harkar gabanka. Ka ce mun kun sace ta, ashe ƙarya kake?" Da sauri ya tura yarinyar da ke kansa ya miƙe zaune yana gyara zaman wayar a kunnensa. Ya ce, "Ban gane me kake cewa ba. Wace yarinya kake magana a kai? Ka siyar mana da yarinya mun biya ka kuɗinka, sannan kuma yanzu kana mana wani maganar nonsense." Gabaki ɗaya kan Faruk ne ya kulle, ya kasa fahimtar komai. Cikin sanyin murya ya ce, "Please Dad, ka fahimtar da ni, wallahi Maisha ta dawo gida, yanzu haka tana wajen babanta. Ko kuma sakinta kuka yi bayan nan?" Miƙewa Taji ya yi, yana zuwa ya tsaya wata ƙofa ya ce, "Bari in nuna maka." Yana faɗin haka ko yayi waje. Bedroom ɗin ya buɗe sannan ya sake kiransa video call. Yana ɗagewa ya ce, "Kalle ta." Wata irin razananniyar ƙara ya saki yana faɗin, "Me haka?" Sake waro ido yayi waje, babu abin da ya raba ta da Maisha. Allah mai halitta. Baki buɗe yake sake kallon ta, kwance take kan shimfiɗaɗɗen gado. Har sannan kuma bacci take bata farka ba. Cikin ɗaga murya ya ce, "Wannan ai ba ita bace." Cikin ɓacin rai ta ce, "Kai malam, me kake nufi? Wani irin ba ita bace? To wace ce kenan? Kai fa ka ba mu hoton nata, sannan bayan na ɗauko ta na kira ka na ce maka ita ce, ka ce min ita ce, kuma ka zo kana min wani banzan zance?" Bakin Faruk na rawa ya ce, "Ka fahimce ni Taj, wallahi ba Maisha ba ce, saboda yanzu ita ta dawo gida ma. Amma ban san menene abin da ke tafiya ba. Kawai tunda an yi haka ka sake ta, tunda ban san wace ce ba." Wani irin murmushi Taji yana kallon sa ya ce, "Da alama kana da matsala a kwakwalwarka ko? Kana tunanin zaki zai yi asarar kuɗaɗensa ne? Ko ita ce ko ma ba ita ba ce, wannan matsalar ka ce ba tawa ba. Kai bari ma na ƙarashe maka magana. Zuwa anjima za mu shiga Riyadh. Saboda haka kar ka sake kira na akan wannan maganar." Yana faɗin haka ya katse kiran cikin ɓacin rai ya ce, "Aikin banza, ina cikin jin daɗi na zai takura mun, mara hankali kawai." Ya faɗa yana kallon kyakkyawar fuskar Maira.
Sai a sannan na lura kamar su ɗaya da Maisha. Babu abin da ya raba su, tamkar twins haka suke. Limshe idanuwansa ya ce, ka ga yarinya kyau iya kyau, an yi halitta. Ina ma zaki ya bar min ita, da zan iya biyan shi kowane irin kuɗi ne. Murmushi ya shi kaɗai sai kuma ya juya ya fice daga ɗakin. Har sannan yana kallon fuskar Mayara. Kallon sikirin ɗin wayar ya yi baki buɗe dan ya ma rasa abin da zai yi. Tabbas ya san zaki ba zai taɓa yarda da rainin hankali ba, amma shi yanzu matsalarsa ɗaya. Idan ba Maisha ba ce to kenan wace ce wadda har take kama da ita? Haka har da shi kansa ya kasa gane su. Tabbas akwai wani ɓoyayyen abu. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya cilla wayar tasa a kan gado ya shiga banɗaki domin watsa ruwa. Kwance take kan cinyar Janaral yana shafa kanta har sannan kuma bata ce musu komai ba. Sai ajiyar zuciya take saukewa. Cikin sanyin murya mami ta ce, Maisha, ki gaya min me ya same ki? Me yasa kike kuka ke da wa? Miƙewa zaune ce tana kallon mami. Ta ce, Sanajib ne ya ce yana so na kuma wai aure na zai yi. Ta faɗa tana sakin wani sabon kuka. Murmushi mami ta yi sai kuma ta ce, me? Amma me ya hana ki dawowa da wuri ɗazun, sannan kuma ina wayarki? Turo baki ta ce, ai faɗuwa ce a cikin kasuwa shine ta fashe, kuma ba mu samu jirgin da muka yi bikin ba sai da muka sake jiran wani, shi yasa ban dawo da wuri ba. Ajiyar zuciya Janar ya sauke sannan ya ce, okay, saboda malamin yanzu kike kuka? Gyaɗa mishi kai ce tana turo baki gaba. Murmushi ya ce, shikenan zan masa magana yanzu, ki kwanta kin ji? Gyaɗa masa kai ta yi sannan ya tashi yana kallon mami. Ya ce, Fulani mu je ko? Miƙewa ce suka fita kafin ya rufe ƙofar. Ta ce, Fada. Kallon ta ya ganin yadda ta shagwaɓe fuska ya ce, mene? Fada, ya Faruk nake son gani. Numfasa ya ce, okay, kwanta. Ya ƙarasa rufe ƙofar sannan ya bar wajen. Limshe idanuwanta ce tana tunanin jiya ta kasa mance abin da Sanajib ya ce mata. Ganin lokaci na tafiya yasa kawai ta tashi ta shiga ban ɗaki don yin wanka. Babu wanda take son gani a wannan lokacin sai Yaya Faruk. Hakan yasa tana fitowa ta zura wata rigar bacci doguwa milk colour ce ta ɗora baby hijab a kai ta fice waje. Murɗa handle ɗin ƙofar ta bakinta ɗauke da sallama, limshe idonta ta saboda wani irin ƙamshi da ya ziyarci hancinta. Murmushi ta sai da dimple ɗinta ya loma. Ta ce, Yaya Faruk ɗan gayu. Ƙarasawa ciki ta yi, baya cikin falon sai kawai ta shige bedroom ɗin ba tare da ta ji ko daɗar ba. Waro idanuwanta ta yi ganin baya nan. Hakan ya sa ta zauna gefen gado tana jiran ya shigo. Juyawa za ta sai ta hangi wayarsa, da sauri ta ƙarasa wajen. Tana kallon wayar. A fili ta ce, la wayar ma a kunne. Ɗauka ce tana kallon hoton da ke kan sikirin ɗin. Da sauri ta miƙe tsaye tana sake waro manyan idanuwanta. Sai kuma ta yi dariya ta ce, Allah sarki ya Faruk. Ashe har hoto ya yi mun jiya. Ta faɗa tana dariya. Taɓe baki ta sai kuma ta ce, ko yaushe ne bacci oho. Ajiye wayar ta sannan ta koma ta zauna tana kalle-kalle cikin bedroom ɗin. Murda handle ɗin ƙofar aka yi ya shigo, da mamaki yake kallon ta. Ita kuwa da gudu ta zo ta rungume shi tana dariya. Ta ce, yaya na yi missing ɗinka sosai. Da ƙyar ya iya saka hannunsa ya rungume ta, shi ma yana murmushi. Ya ce, ni ma haka ƙanwata. Ɗagowa ce tana jan gemunsa ta ce, yaya na taho maka da tsaraba. Waro ido ya ce, da gaske? Gyaɗa mishi kai ta yi. Ya ce, okay, to ki bani. Girgiza kai ta tana da hannayen tare ta ce, ina da sharaɗi. Murmushi ya yana girgiza kansa ya ce, Maisha rigima. Dariya ce ta ce, please ka siyo min ice cream yanzu sai na baka. Har ya buɗe baki zai faɗi wata magana sai kuma ya murmushi ya ce, shikenan. Kamar an gama, kar ki damu. Rungume shi ta ce, yauwa yana. Amma please kar ka bari fada ya sani. Gyaɗa mata kai ya sanan ta juya ta fita daga ɗakin. Tsaki yana kallon bayanta ya ce, mumu kawai. Sannan ya ƙarasa ya ɗauki wayarsa ya fita shi ma. Zaune yake cikin wani haɗaɗɗen falo.
Mai tafiya da imanin mutane. Wani irin falo ne wanda kana ganin sa ka san a ƙasar waje kake. Ƙasar wajen ma kuma inda ake ji da ganiyar kuɗi. Wani irin sanyi ne irin mai ratsa jijiyar nan ke tashi a falon. Zaune yake yana taunar cingam cike da isa da jin kai, yana sanye cikin wasu ƙananan kaya. T-shirt ce da wando baƙi. Yana danna wayarsa, aƙalla ya ɗauki kusan awa ɗaya yana jiran sa, amma har yanzu ba shi da alamun fitowa. Tsaki ya yi sannan ya tashi tsaye yana bin falon da kallo. Sannan ya yi waje. Buɗe wata ƙofa ya yi mai kama da ta zinare. Nan ɗin ma wani irin ƙaton falo ne da har ya fi wancan girma, amma bai kai tsaruwar wancan ba. Wasu maza ne majiya ƙarfi suna sanye cikin uniform black colour. Kana kallon sa ka san babu wasa a tare da su. Ƙarasawa cikin falon yayi inda wasu mata ke zaune su biyar. Dukkaninsu farare ne kuma kana ganin su ka san 'ya'yan manya ne. Sai dai su ma ƙaddara ta faɗawa rayuwarsu. Zaune suke duka sun yi shiru suna kallon TV inda ake haska wani show. Babu alamar wahala a tare da su, suna sanye cikin wasu banzar shiga wacce kwata-kwata ba ta kama da shigar musulmai ba. Wata 'yar ƙaramar riga ce irin mara hannun nan iya gwiwa, sun naɗe kansu da bandana. Kallon su Taji yayi sai kuma ya murmushi. Cikin sanyin murya ya ce, "Taya." Da sauri wacce ya kira sunanta ta juya ta kalle shi, sai kuma ta yi murmushi da sauri ta taso tana kwarkwasa. Tana zuwa ta shige jikinsa. Rungume ta yayi yana dariya, ya ce, "Na yi missing ɗinki sosai." Ɗago kanta ce tana kallon sa ta ce, "Ni ma haka, ka dawo amma." Gyaɗa mata kai yayi ya ja hannunta ya ce, "Mu je ki raka ni." Fitowa suka yi tana yi masa hira, ganin inda ya nufa ya sa ta waro idanuwanta. Tana kallon sa da kyakkyawar fuskarta. Ta ce, "Ina za mu je?" Jan kumatunta ya ce, "Wajen zaki." Da sauri ta sake shi ta ce, "Tsaya." Sannan ta juya da gudu. Girgiza kai yayi don ya san me ta tafi. Ya tsaya yana jiran ta na tsawon lokaci, ta fito tana sanye da abaya black color, ta yi rolling ɗin mayafi. Murmushi ya ce, "Kuna matuƙar tsoron zaki." Dariya ce ta ce, "Ba dole fa, kai ma fa ka san halinsa." Taj ya ce, "Ni ma nan wani lokacin tsoronsa nake ji, mutum sai rashin mutunci." Ta ce, "Ka gani dai babu ruwana wallahi." Dariya ya daidai lokacin suka zo bakin ƙofar, murɗa handle ɗin ƙofar yayi, wani irin ƙamshi ya ratsa hancinsu. Limshe idanu suka yi a tare sannan suka shiga, bakinsu ɗauke da sallama. Tsaye yake jikin wani ƙaton enlargement ɗin hoto ya zuba masa ido. Yana sanye cikin wata armless fara wacce ta kama jikinsa sosai. Sai kuma wando tirikwata. Gashi ne zube kan gadon bayansa tamkar na mace. Ya sha salon duk ya kanannaɗe kamar makaroni. Ya sanya Prada black color a kansa, hannunsa ɗaya cikin aljihun wando, ɗaya kuma yana riƙe da wani haɗaɗɗen kofi. Kusan sun yi minti 5 da shigowarsa amma bai juyo ba, kuma ba don bai ji shigowar tasu ba. Sai don wata irin halitta da Ubangiji ya masa ta jin kai. Girgiza kai ta je sannan ya sake yin gyaran murya ce, "Zaki." A hankali ya juyo cikin wani action mai ɗaukan hankali. Fuskarsa ba wasa tamkar ba mutum ba saboda tsananin kyau, tun daga girarsa wacce take cike da gashi baƙi kiran da ita, sai dogon hanci wanda yake har baka. Ga leɓɓansa sun yi wani irin pink alamun yana yawan tauna su. Ganin yadda suka zuba masa idanuwa kamar ba su taɓa ganinsa ba, ya sa ya haɗe rai yana waro musu manyan idanuwansa masu matuƙar kwarjini. Hakan ya sa suka sunkuyar da nasu. Taɓe baki ya yi bai ce komai ba, ya nemi kujera ya zauna ya shiga girgiza ƙafa. Da kallo ta ya taɓa ƙafarsa, wata irin kyakkyawar gargasa ce kwance kan farar fatar tasa. Bata san sanda ta saki wata irin ajiyar zuciya ba tana lumshe idanuwanta. Ina ma wata rana zaki zai neme ta, ai da ta fi kowa farin ciki. Sai dai sanin ba halinsa kenan ba ya sanya ta kawar da tunanin daga cikin ƙwaƙwalwarta. Rike hannunta ta je sannan ya ja suka zauna kan kujera.
Ɗago kansa yana kallon, sai kuma cikin wata irin murya ya ce, "Ke, get out." Da wani mugun sauri ta ya ce waje har tana neman faɗuwa. Ko kallon ta bai yi ba ya mayar kansa. Ya ce, "Ina take?" "Tana mota amma bata farfaɗo ba, shi yasa na barta. Sannan kuma na ji Faruk yana min wata magana wacce ban kai ga fahimtar ta ba." Yana danna wayarsa ya ce, "Ina jin ka." Gyara zama ta je yana cewa, "Wai ba ita ba ce yarinyar da ya siyar? Lokacin da na ɗauko ta sai da na kira shi ya tabbatar min da cewa ita ce. Amma yanzu ya ce wai ba haka ba." Ajiye wayar ya kiran iPhone 16 yana maida dubansa ga Taj. Ya ce, "Me yake nufi?" "Taj, ka san halina, bana son zancen banza, kuma ni bai dame ni ba. Na riga da na biya shi, don haka ko yau na samu wanda zai karɓi yarinyar nan zan ba shi. Ko sakanni ba zan jira ba." Murmushi Taj ya ce, "To dan Allah na karɓe ta hannu bibbiyu. Wallahi zan biya yanda kai mata kuɗi. Please Zaki, ka yi min wannan taimakon." Wani kallo Zaki ya watsa masa ya ce, "Ɗan iska kawai, kai baka da wani aiki sai kwanciya da mata. Abu ɗaya kawai ka iya. Dan Allah mata nawa kai wa ciki, ka gaya mini?" Tunzurewa ya da dariya ya ce, "Kai baka da damuwa wallahi. Ai ina da kayan aiki da tsari. Ina da kayan aiki da tsari nake yin komai. Ni dai dan Allah kai min wannan alfarma, wallahi yarinyar ta haɗu." Taɓe baki Zaki ya ce, "To kawo ta." "Okay," ya ce, sannan ya miƙe ya fita daga falon. Girgiza kai Zaki ya sannan ya ci gaba da danna.